To, wata baiwar Allah kuma tana tambaya ne game da wancan bidiyon da muka yi cewa da yawan mata suna ɓarar da damarsu ta aure a lokacin da suke shekara 17, 18 zuwa 20. Suna kusan kowace mace a wannan shekarun tana samun dama ta sai ta zaɓi ma wanda za ta aura, amma a wannan lokacin su kuma 'yan mata sun fi girman kai da izza. In wannan kuma lokacin ya wuce, to sai abin da kika gani. Yanzu ya zama kin shiga layin masu jira, ba ki da zaɓi, sai jira kuma. To sai take cewa to game waɗanda idan an zo magana auren ba ta yiwuwa fa, tana nufin wanda za ta ta samun mijin, ta samun saurayin, kuma su ba su kore ba, ba su yi wulaƙanci ba, an fara magana ta lalace, irin dai wannan. To wannan nau'i biyu ne. Akwai waɗanda idan an zo an fara magana take lalacewa saboda matar yarinyar tana da wani halayya ko wata ɗabi'a, ko gidansu suna da wata halayya abar gudu. To sai ya zama kana baƙo ba za ka iya sani ba sai yau da gobe. Don haka sai abu yayi nisa sannan komai zai bayyana gare ka. Sai wannan sukar ta zo ma kuma ka tabbatar, sai a nemi mutum ya rasa, sai a ce kowa ya zo sai an yi nisa sai a gudu. Amma akwai waɗanda wata jarabawa ce Allah yake jarabtar su da ita, ko dai ta sihiri ko ta shaiɗanun aljanu. Wannan gaske ne akwai, dan Allah ya tabbatar da cewa ana yin sihiri kuma sihiri yana yi. Domin ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Na'am, a cikin suratul Baqara, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Sihirin nan ba a cutar da kowa da shi sai da izinin Allah. Kaga wannan yana cewa kenan ashe yana yi da izinin Allah din. To akwai wanda shaiɗanun aljanu suke musu irin wannan abin da ake cewa su aure su kenan. Wanda duk wanda ya zo neman aurenki, wata ma za ki ga babu rigima, ba faɗa, ba saɓani, shi kansa bai san me ya kore ba, amma magana ta lalace. Musamman in magana ta fara nisa sai ta lalace. Ko kuma daga an fara maganar aure, ke da kanki sai ki ji kin tsane shi, baki san me ya miki ba. Sai ki ji a duniya kin tsane shi. Ko kuma duk wanda izo za ki ga ba matsala kina son shi, amma muddin ya shigo da maganar aure, a nan kuma za ku ɓata, za ki kore shi. Amma in zai shekara kuna soyayya, in dai bai zo da maganar aure ba, zance ne kawai na iska. To wannan kuma ba lalle wai mace 'yar iska ba. Normal akwai wanda suke da wannan larurar, ko dai sihiri ko shaiɗanun aljanu. To akan wannan za mu yi bidiyo mu ba da shawarwari abin da ya kamata mata ɗin su ringa ɗauka na mataki, domin na tabbatar akwai masu irin wannan larurar.